على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya kawo mu wannan dare na Laraba a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a wannan ƙasa tamu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Sheikh Ismail Idris ya kafa don wa'azi da karantar da sunna da nisantar bid'o'i da miyagun al'adu da miyagun ayyuka. Muna addu'a Allah ya ji kan malam, ya sanya masa aikin da ya yi a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Sauran malaman a ko'ina a duniya, Allah ya kai rahama kaburburansu, Allah ya sa sun huta. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara yi masa addu'a Allah ya masa kariya, ya yi masa gudunmawa, ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Aikin da yake yi wa musulunci, Allah ya sanya masa a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa, da sauran dukkan masu taimakon wannan addini, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayi, masu taimakawa da shawarwari da dukkan abin da yake buƙatar taimako don ci gaban musulunci. Allah ya sanya mu a aljanna. Allah ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba. Abin da muka fahimta, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. To muna cikin karanta wannan littafi na Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik, Imamu Daril Hijra, Imamul Madina, ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma littafi irinsa na farko a duniya. Allah ya sanya masa wannan aiki a mizanin lada. Yau 22 ga watan Zulhijja 1441, daidai da 12 ga watan 8 2020, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. Muna babi na jihadi. Sau da yawa a wasu karance-karance a duniya, musamman a makaranti a matakansu daban-daban daban-daban, daga primary zuwa secondary zuwa kwalejoji zuwa universities na musulunci nake faɗa, ba safai akan karanta jihadi ba, babin jihadi ba. Wanda ya yi ATC ba zai ce maka ya yi babin jihadi ba. A jami'a ko karatun musulunci kake kai tsaye, da wuya ka ji an ce an mana babin jihadi. Da shi da babin bauta. Wasu malamai suna cewa abin da ya sa ake kaucewa wannan, ana ga kamar abin ya wuce, wai kamar bauta ai ta ƙare. Bayan kwanan nan ma muna ji ana cewa wasu ƙasashe an kama suna bautar da mutane. To jama'ar musulmi, idan wannan babi na jihadi da na bauta Idan ka ga a wurinka baya aiki, a wani wuri yana yi. Duniya tana da faɗi, haka ne? Saboda haka ba za mu ƙetare kowane babi ba, kamar yadda makaranti ba sa koyarwa. To mu kuma da muka ce mun sa littafi a gaba, daga wannan shafi sai wancan, ma zo wani babi ne mu ƙetare? Ai bai kamata ba ko? Saboda haka karatu yana nan, ko aikinsa ya zo yanzu, ko kuma ma har ka bar duniya ba ka yi aiki da shi ba. Ina fata an gane. Karatun wannan babi da na bauta ɗin yana da amfani. Shi musulunci ba so yake a bautar da mutane ba, so yake ma a ‘yanta su, waɗanda ma aka samu a matsayin bayi, sai ka ji an ce in ka yi kaza ka ‘yanta bawa, in ka yi kaza ka ‘yanta bawa. Kuma komai yawan bayi na ƙa'ida na shari'a, idan ubangidansu ya sadu da su suka yi ciki, ko cikin zubewa ya yi, ko an haife shi a mace, to wannan bayin sun kama hanyar zama ‘ya'ya. Ba dama a sai da su, ba dama a kyautar da su, a ci gaba da bautar da su. Yanzu suna jira ubangidansu ya mutu ne kawai su zama ‘ya'ya, babu a gaje su. Kuma idan ya mutu, ko da su kaɗai ya mallaka a duniya, ba za a ce a cikin sulusi za a ‘yanta su ba. Idan mutum ya sadu da baiwa ta ɗau ciki, wa in fasha, ko da cikin ya tarwatse, to ta zama ummu walad. Ummu walad tana jira ne ubangidanta ya mutu kawai ta zama ya. Kamar wacce aka ce manta anti hurratun an duburin minni, ko anta hurrun an duburin minni, wanda aka yi mata dibiri cewa in na mutu ka zama ɗa. To wannan bawan da ubangidansa ya mutu ba za a gaje shi ba, ya zama ɗa. Amma kafin haka, bawa da shi da akuya da gona da riga, yadda ake gadon su haka ake gadon sa, amma banda irin waɗannan da muka ambata. Jama'a mun gane? Amin. Amin. A gado? Haba Alaji, gida yana kan gawaye. Aka ce gona, to ai dole gida ya shigo, dole plot ya shigo, dole mota ta shigo, dole komai ya shigo. In mutum ya bar duniya, duk abin da yake da shi ya zama kayan magada, komai yawa komai kaɗan, mimma qalla minhu aw kathur. Dan kar wani ma ya zo ya ce ai in dan kaɗan ne ba komai. Allah ya ce mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruḍa. Jami'un nafli fil ghazwi shine, na'am. Baiwa ce har inda ko ya sadu da ita, inda ba ta haihu ba, inda ba ta ɗau ciki ba, eh, sai ta ɗau ciki ko ta yi ɓari ko ta haihu ko ta yi meye ne, inda ciki ya shiga shikenan. Ka gane? Bare ma ɗan ya zo da rai. Na ce jami'un nafli fil ghazwi shine, oh, ji tambaya suke fa jama'a. Babin da zai tattaro mana hukunce-hukunce na naflu, ƙari a yaƙi. Ana iya baiwa sojojin musulunci ganima, sannan ana iya yi musu ƙari. Dama in aka ɗau A cikin dukiyar ganima, in aka ɗauki kumusi, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Ƙur'ani: "Wa'alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumusahu." Idan ku sani abin da kuka samu na ganima a yaƙi, to Allah yana da khumusi, manzonsa ma haka. Za a bai zawil qurba wal yatama wal masakin, duk a cikin ɗaya bisa biyar. Sai aka ce abin da ake nufi a nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallama zai sarrafa shi yadda ya so, wannan khumusin na Allah. Dama na Allah ai shine wakilin Allah, ko ba ka ba, manzon Allah. Yawa, sannan huɗu bisa biyar za a raba wa mayaka. Mayaka, idan ka je yaƙi da doki, misali mutum 10 suka je yaƙi, biyar da dawaki, biyar ba dawaki. To idan an zo sai a ce mutane dai su 10, dawaki ma sai a ce 10, duk da biyar ne, saboda lizzakari misal hazal unsayaini na gado, doki mutum biyu ne. Mutum biyar suna da dawaki, mutum biyar ba su da dawaki, sai kayan yaƙi. In aka za ce to mutane dai guda 10, to dawakin ma 10, nawa kenan? Sai a raba wannan dukiya. Idan su kenan, wannan huɗu bisa biyu, bisa biyar da aka ɗauki ɗaya na Allah da manzonsa da ‘yan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Banu Hashim, da suka taimake shi suka ɗaukaka musulunci, to huɗu bisa biyar sai a raba shi kashi 20. Waɗannan mutane guda 10 kowa ɗaiɗai, dawaki guda biyar, kowane doki rabon mutum biyu. Za a kawo rabo 10 a baiwa dawaki biyar, bibbiyu bibbiyu. Mutum ya zama kamar mace a gado tsakaninsa da doki, saboda wanda ya tafi yaƙi da doki, kai ma ka san aikin da zai ba irin na ƙafa ba ne. Sannan in an dawo gida, ciyar da doki ba daidai da ciyar da ɗan adam ba ne. Saboda haka musulunci ya ce mai doki shi rabo ɗaya, dokinsa rabo biyu, da kai da dokinka uku kenan. Jama'a, mun gane wannan ko ba mu gane ba? To ita kuma ganima ita ce dukiyar da ake samu a wurin kafirai in an yi yaƙi na musulunci yadda musulunci ya sharɗanta yaƙi, ba da wani ya ga dama ba. Kamar me? Al'amwalul manqula, dukiya mai ciruwa, mai iya tashi daga wani wuri ta je wani wuri, kamar dabbobi, kamar amfanin gona, abinci kenan, kamar duk wata dukiya, kuɗi ne, tufafi ne, shine al'amwalul manqula, da sauran abubuwan da ake iya mallaka. Kun gane? To sa'an nan kamar muka ce, kamar mutane, mutanen maza ne ko mata, za a iya bautar da su a matsayin sun zama bayi, sun zama fursunan yaƙi. Wanda ake samu yanzu, wannan ƙasa sun yaƙi da waccan ƙasa, kowa ya kama sojojin waccan ƙasa, to kowa yana da fursunan yaƙi a hannunsa. Wani lokaci sai a ce a yi tabadulul asra, a yi musanyan fursunan yaƙi. Ku kawo wanda kuka kama mana, mu kawo waɗanda. Musulunci za a ɗauko A yi musu ƙari. Me yasa aka yi muku ƙari ba a yi wa wancan da wancan ba? Kun fi shi taka rawa a yaƙin fiye da sauran, sun yi jarumta fiye da sauran. To jama'ar musulmi, haka musulunci yake tafiya. Shi wanda zai yi wannan shine jagora, kuma in ba a baka ba, ba yadda zaka ka ce kai ma sai an baka. Ina fata an gane. To wancan ma 1/5 da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sarrafa shi yadda ya ga dama, zai iya baiwa masakinu da fuqara'u, zai iya baiwa Ibnu sabil, zai iya baiwa danginsa Banu Hashim, ba sa cin zakka dama, sai wannan ba sa cin zakka, sai ya baiwa danginsa. Allah ne ya ce ya ba su walidul qurba wal yatama, ya baiwa ƴan uwansa mafiya kusanci na jininsa, saboda ba sa cin zakka. Me za su ci? Ganima in an samu. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث سرية. النبي صلى الله عليه وسلم يا أيكا da sariya. Anan mun faɗi me ma'anan sariya. Muka ce da larabci ana ce suratul qaumi. Suratul qaumi khiyaruhum, zaɓaɓɓun sojoji ne ake zaɓa, zarata da hausar zamani. Zaratan sojoji za a zaɓa, a zaɓa, a ce da wane da wane da wane da wane su ne suna cikin zaratan sojoji, ku je ku kai yaƙi wuri kaza, saboda duk rukunan yaƙi sun kama ko ina, an tabbatar da ya yi daidai. An ce wannan zarata su 15 ne aka zaɓe su daga cikin sojoji 4,000. Daga sojoji nawa? Wannan yana da kyau masu sharhi za su gani, amma wanda ba su da su riƙe. Wannan zaratan sariya ɗin 15 aka ɗauke su daga cikin sojoji 4,000. Wallahi wasu ba ruwansu. Ni muna karatu sai riƙe pencil, haka ne ta yi. Da an faɗi abin da baya littafin, wallahi sai rubuta a gefe. Sai ina karatu, ina karatu, biyu rabon kowane abin nan daga cikin zaratan sojojin nan guda 15, kowa an bashi raƙumi ko dai 11 ko 12, shakkar rawi, shakkar rawi. Wa nufilu ba'iran ba'ira, sai aka yi musu kyauta ba ta cikin wancan arba'atu akhmasin, aka ba su ƙari na raƙuma ɗai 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 na bonus bonus. Kaga ashe wallahi sojojinmu za su iya koyan dabara da jagororinmu. Yanzu wannan yaƙi da ake yi da waɗannan mutane masu kashe mutane, Boko Haram, idan aka ga soja mai ƙoƙari sai a ƙarfafe shi, a tara su, a girmama shi, a yi masa kyauta. Muna ji jama'a? Allah, ina ga suna da irin wannan tsarin watakila. Allah taimake mu. Ta وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه سمع سعيد بن المسيب يقول: كان الناس في الغزو، mutane sun kasance a yaƙi, idza iqtasamu ghanaimahum, idan sun zo raba ganimominsu, ya'diluna al-ba'ira bi ashri shatin ko bi ashri shiyahin. Ku duba Koyan iya ƙirge da iya ƙiyasta abu. Idan aka samo abubuwa yanzu waɗancan da muka ambata, raƙumi 12, 12, 12 ko 11, 11, ko ba haka ba? To idan aka samu a ganima da awaki kamar yadda muka faɗa a can, awaki 2000, amma da aka zo rabawa ba a ce mana da akuya kaza kaza ba. To me yasa ba ambaci awakin ba bayan sun fi yawa? Ai kowace akuya 10 a matsayin raƙumi ɗaya. In aka baka akuya 10, sunanka an baka raƙumi ɗaya. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Ƙima kenan. Ya'diluna al-ba'ira bi 10 shiyahin. Yaqulu fil ajir, Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ce maganar ajir, ɗan ƙwadago da ya shiga sojan musulunci yana yi musu aiki ko wanki na kayansu ko kuma yana gadi ko yana kafa rumfuna, khema, ko yana kiwon dabbobin musulunci. Shi wannan ba soja ba ne da aka ba shi makami, amma yana tafiya da sojojin musulunci. In an samu inda za a kafa rumfa, in ya samu inda za a yi gadin kayan musulmai, in an samu inda takwabi ya karye ko ya duskure, sai a koɗa shi, sai a koɗa shi. Kaga wannan shi ba soja ne da aka bashi makami don yayi yaƙi ba. To meye hukuncinsa shi? Innahu kana ko annahu kana shahidal qitala. In kana shahidal qitala, in ya halarci yaƙi, wa kana ma'an nasi inda alqital, kuma ya kasance tare da mutane a yaƙin, wa kana hurran, kuma ɗa ne, falahu sahamuhu, yana da rabansa a cikin arba'atu akhmasin ɗin can, yana cikin wanda za a ba shi rabo. Ya ji an ɗauke shi gadi ko an ɗauke shi mai koɗa takuba ko mai gyara wasu makamai, kawai da Allah ya taimake shi sai ya ga ya kamata ya shiga cikin sojoji a yi yaƙi da shi. Saboda haka ya ce maka in shahidal ƙitala, ba a ɗauke shi don yaƙi ba, amma ya shiga yaƙi, ya kasance tare da mutane a yaƙin, kuma ɗa ne ba bawa ba, falahu sahamuhu. Wa in lam yaf'al dhalika fala sahma la. Idan bai aikata haka ba, to ba shi da rabo. Ba shi da me? Ba shi da rabo. Sai dai me? Sai dai ladan kwadagonsa. Qala wa sami'tu Malikan yaqul: wa ara an la yuqsama illa liman shahida al-qitala min al-ahrar. Yace ina ga ba a yin rabo da mutumin da ya zo yana kwadago a cikin sojoji sai wanda ya shiga cikin yaƙin kuma ɗa ne. Wanda ake raba ganima da shi, ya jama'a, su ne kamar haka. Na ɗaya, musulmi kenan. Ko da kafirin amana ya shiga ciki, ba za a raba da shi ba. Albaligh, baligi wanda shari'a ta hau kansa, sai dai an ce idan ƙarabal bulugha, ya kusan zama baligi, ya zo ya yi aiki irin na sojojin, shi ma za a iya rabawa da shi. Alhurriya, ya zama ɗa ba bawa ba, don idan bawa ya shiga cikin sojoji aka yi yaƙi da shi, in ka ba shi ma ba shi ka baiwa ba, ka baiwa ubangidansa.
Saboda haka ba shi da wannan. Azzukuriya, sojan ya zama namiji ba mace ba. Saboda haka Ummu Atiya radiyallahu anha ta ce muna fita yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna nudawi aljarha, muna ba da magani ga masu miki. Mata suna iya yin wannan, su shiga cikin sojojin yaƙi, amma suna ba da magani ga marasa lafiya. Ta ce da muka yi haka, amma ba a raba ganima da mu, sai dai a ba mu atiya, a ba mu abin da za mu ci abinci gwargwadon wannan, ba rabo na sojan yaƙi ba. Saboda haka dole ne sojan ya zama namiji, almuqatila, sannan ya zama ya shiga yaƙin, an yaƙin da shi. Waɗannan su ne sharuɗa na a raba ganima tare da mutum. Amma zaune gida ba a rabawa da shi, sai dai mai larura ana rabawa da shi. Saboda me? Saboda duk inda kuka shiga su ma suna tare da ku a zuci. Ƙur'ani ya faɗa mana wannan. Mun gane ko mu gane ba? Ma la yajibu fihi al-khumus. To abin da khumusi yake halatta ko ma la yajibu, baya wajaba a ba da khumusi, abin da baya wajaba a ba da khumusi. Qala malikun fi man wujida min al-aduwi ala sahil al-bahr bi ardi al-muslimin فزعموا أنهم تجار وأن البحر لفظهم، ولا يعرف المسلمون تصديق ذلك ولا إلا أن مراكبهم تكسرت أو عطشوا فنزلوا بغير إذن المسلمين. أرى أن ذلك للإمام يرى فيهم رأيه، ولا أرى لمن أخذهم فيهم خمسا. Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ce, waɗanda aka samu daga cikin abokan gaba a gaɓar teku a ƙasar musulmi, sai suka ce su kafiran suka ce su fa 'yan kasuwa ne, ba yaƙi suka zo ba. Suka ce kuma teku ce ta watsar da su a gaba, irin ambaliyan nan ta watsar da su a gaba. Wala ya'rifu almuslimuna tasdiqa zalika, amma musulmai ba su san gaskiyar wannan magana ba. Ana wasu wala anna marakibahum takassarat, wala anna marakibahum takassarat, kuma ba jiragen ruwansu ne suka kakkarye ba. Au atishu, ba kuma kishirwa suka ji ba. Fa nazalu bi ghairi iznil muslimin, suka sauka a gaba ba da izinin musulmai ba. Wai su ma wannan idan musulmai suka kama su sunansu bayin yaƙi? Maganar kenan. Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce ara, ina gani anna zalika lil imami, za a kama su taba'an, amma in an kama za a raba ne, wanne irin rabo za a yi? Ya ce ara anna zalika lil imami yara fihim ra'ayahu, shugaba ya zaɓi ra'ayin da ya ga dama. Idan ya ga dama ya rarraba waɗanda yake ganin ya kamata ya ba su. Kenan ba rabo ne wanda za a yi shi kamar irin wancan na arba'atu akhmasin a rarraba Mai doki ɗaya, mara doki, mai doki abu biyu, mara doki abu ɗaya. A'a, ai ba su yi kai hari sun yaƙe su suka same su ba, teku ce ta jeho su gaba. Fama aujaftu alaihim min kailin wala rikabin. Ba su kai hari a doki ba ko kuma kan raƙumi, ba su yi ba. Wala ara liman akhadhahum fihi khumusa, ba na ganin wanda ya kama shi ya ce a bashi khumusi. In an kamo su, a kawo su gun shugaba. Shugaba, ga kafirai mun kamo su a ƙasarmu, sun ce wai sun zo ne kasuwanci, ba ma ba izininmu, ya kamata in za su zo sai sun sanar. Ka'ida kenan, kamar yadda yarjejeniyar duniya take a yau, ba ƙasar da za ka je baka yi biza ba, sai dai waɗanda suke da yarjejeniya, in an je bakin iyaka a ce ga takarda an baka shiga, shi ma ɗin izini ne, ko ba haka ba ne? To saboda haka, kamar yadda mu ba za mu yanki jiki mu tafi ƙasar kafirai ba dalili ba, to su ma ba za su yanki jiki su shigo ƙasar mu ba, kowa sai ya sanar da ɗan uwansa. Jama'a mun gane? Ma ya juzu lil muslimina akluhu qabla al khumus. To shin a nan ga yadda in an yi yaƙi ake raba ganima, to shin idan an je an yi yaƙi a garin kafirai, sojan musulunci yana jin yunwa, shin zai iya yanka akuyarsu ya ci? Zai iya ɗaukar abincinsu na kafiran ya dafa? Bai yi hulul ba, wato ɗaukar kayan ganima kafin rabiya, ko kuwa ya halatta ya ci? In ya ci bai yi laifi ba. Shi ne abin da babin zai koya mana. Qala wa sami'tu Malikan yaqul, na ji Imamu Malik yana cewa la ara ba'san, bana ga laifi, an ya'kula almuslimuna, musulmi su ci, idza dakhalu ardal adu, in sun shiga ƙasar kafirai makiya, min ta'amihim, me za su ci? Za su ci daga abincin kafiran, ma wajadu min zalika kullihi, ma duk abin da, ma duk abin da wajadu suka samu. An gane ko? Min zalika kulli qabla an taqa al maqasimu. Amma nan kafin rabo ya auku aka samu kana buƙata, ba a zo an rarraba an baiwa kowa nasa ba, kana jin yunwa, za ka iya ci. Qala Malikun wa ana ara al-ibila wal baqara wal ghanama bi manzilati at-ta'am. Yace ina ga dabbobin ni'iman nan, raƙuma da shanu da awaki da tumaki, suna matsayin abinci, za ka iya kamawa ka yanka ko ka soke don ka yi amfani da su tunda kana da buƙata. Ina fata an gane. Ai wasiyar Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu da ya yi wa Yazid ibn Abi Sufyan, ai ya ce kar ku kashe dabba sai don ci. Kun tuna ko ba ku tuna ba? Aka iya kama ka yanka don ka ci, ya halatta. Walau anna zalika la yu'kal, da an hana hakan, da an hana a ci abincin da aka samu ana yaƙi da kafirai, hatta ya haduran nasul maqasima, a ce an hana ci sai mutane sun zo an raba sannan a ci, wa yuqsamu bainahum, a ce sai an raba tsakaninsu, a darra zalika bil jaysh, wannan zai cutar da sojoji. Ko ba haka ba ne? Buƙata za ta iya tasowa, kana jin yunwa, ba zo an gama ganima an hada an raba ba, a ce a'a karkaci, to ana yaƙi ba ci, to kaga ba zai yiwu ba.
Saboda haka da an ce kar a ci, da ya cutar da runduna. Fala ara ba'asan bima ukila min zalika kullihi, ba na ga laifi akan abin da aka ci akan hakan gaba ɗayansa, ala wajhil ma'ruf, amma akan fuskar kyautatawa. Wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, inda Allah ya faɗa subhanahu wa ta'ala. Wala ara an yaddakhira ahadun min zalika shay'a, kuma bana ganin cewa kar ku ɗiba da yawa ku ɓoye, yarji'u bihi ila ahlihi, mutum ya koma da shi gun iyalansa, ba yadda da wannan ba. Wasu ila malikun anir rajuli, an tambayi imamin Malik rahimahullahu ta'ala akan mutumin da yusibu ta'ama fi ardil adu fayantafi'a bi thamanihi, yayi amfani da kuɗin ya dawo, wato ya sayar yayi amfani da kuɗin. Qala malikun in ba'ahu wa huwa fil ghazwi, idan ya sayar ana can ba a dawo gida ba gun yaƙi, fa inni ara an yaj'ala thamanahu fi ghanaimil muslimin, in ya sayar ya sanya kuɗin a cikin ganimomin musulmai. Wa in balaga bihi baladahu, idan ko ya iso da kuɗin garinsu, fala ara ba'asa an ya'kulahu wa yantafi'a bihi idza kana yasiran tafiha. Amma idan har ya zo da shi in ɗan kaɗan ne, shay'an tafihan, watakila bai wuce abincin mutum ɗaya ba, wajaba wahida kawai, mils ɗaya, wato abinci sau ɗaya kawai haka, tafihan, wannan ba komai ya ci, ko ya dawo gida ɗin ya ci. Jama'a mun gane ko ba mu gane ba? Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. An akwai tambayoyi a yi kafin lokacin ya ɗan ƙarasa. Na'am, bismillah. Tafihan shay'an yasiran qalilan nuzran, nu bizai shay'un nuzr ay qalil, ba shi da wata daraja. Shine aka ce tafiyan shay'un tafiyan, kamar mutumin da ya tsinci wurin tsintuwa, an kawo wannan, ka tsinci abu bai kai a ajiye shekara guda ba, ƙa'ida dai ajiye shekara guda. To amma wanda ya tsinci yan naira 100 watakila sai mu ce tafiyan. Shine a wurin tsantuwa aka ce in dan abu ne abun ba abin kirki ba, to ka iya batarwa, amma fa da mai shi zai zo sai ka biya shi. Yawwa. Na'am.
Shi ba shi ɗan abu wai kan bature shi an tukur ɗan ƙaramin abu ne bai taka karya ba.
Na'am. Eh, shi ake nufi.
Tambaya na guda, wancan sojan da yake bin sojoji, shi ba yaƙi sai dai ko to shi dai ma'aikaci ne, mai yiwa bayilo ne
Ba soja ba ne. Mai gadi, mai gyaran takuba, mai kiwon raƙuma da sauransu.
ko mai gyaran. To kaddara ya samu kuma a cikin yaƙi ko aka ce masa rauni, aka zo ana rabawa tun da haka ba za a lura da shi ba, ba za a lura da shi ba tun da masa rauni a wajen yaƙi,
Eh. Ba za a ai a an ci a za a lura da shi mana.
a wajen ganima.
A ban da ganima. Ai an yi dama shi ajiru, ai yana da babinsa. A babinsa can shi kuma za a koma. Amma in ya shiga yaƙi, to ai mun karanta cewa za a yi da shi. Yawwa. In bai shiga yaƙi ba, yana nan a ajirunsa. Idan ka ɗau ajiru in ya samu matsala, yaya hukuncin yake? Akwai babin.
Na biyu kuma malam, wannan wanda ya ga yana da buƙatan abincin kafiran, shi ya iya da haja yunwa ko makamantansa, ya yi amfani da shi, to an zo rabiyan za a yi estimating kawai ba.
A ya ci kenan. Ya ci kenan. Ai shi yasa aka ce bil ma'rufi. Eh, ai inda rabansa ne ma ko magana ba za a yi ba. Baya cikin rabansa, buƙata ce. Ya ji yunwa. Ba so a bar soja da yunwa. Ta malam yana ce sojojin ƙasarmu, amma a da ne wuyansu kaman zaren gwana.
Kamar na ƙarshe wannan kuma ƙarna shi, wato ina ga ina karanta ina duba irin tashar dabbobin nan, yanzu zaki duk yunwan da yake ji, wai inda ba shi yunwa Komai da kusa su taba shi bai kula.
Eh, amma in ya ji yunwa ku duk ya a kome.
Amma yunwa kuma zai Kaga ya bamba dan adam, dan adam wani ko ba yunwa amma sai saboda ko keta ko haɗama sai ne maka.
A'a, to ai Ai innal insana khuliqa halu'a. Dan adam an halicce shi da ciwon haɗama. Hal min mazid, hal min mazid, dan adam kenan. Saboda haka dabbobi ba su da haɗama irin dan adam. Ka tara tokara sama, ka tara. Wani ya ce da ya ji kuɗin da aka ce wai wani ya ɗauka, ya ce wannan ma kuma ya kusa mutuwa. Me ya kusa mutuwa, shekarunsa ba zai yi rabinsu ba nan gaba. Zai bar abin kunya. Akwai ta can barin ya sai ka yi. Na'am.
Gafarta malam, wani irin ma'auni ne shugaba a wancan lokaci yake amfani da shi don ya gane masu ƙwazo don wajen ƙara musu abin da aka samu daga na ganima?
A abu mai sauƙi. Ka taɓa riƙe ciyaman na local government, ko ba haka ba? Yanzu masu ƙwazo a local government ɗin nan naka, ko barci aka tashe ka daga barci ba za ka iya faɗansu ba?
Malam, wancan na Eh, zan gane.
A'a, ka ce eh ko a'a. A'a. To, za ka gane ɗan kwana kaɗan ma da kai baka daɗe ba, amma za ka iya gane masu ƙwazo a local government ɗinka. Yaya za ka ce jagoran musulunci ba zai gane sojoji masu ƙoƙari za a yi musu ƙari ba? Abu a fili?
Musamman ta
Kamar ƙibar doki. A yaƙin ba akwai kwamandoji ba? Kowa aka gama akwai rifotinsa ai. Za mu karanta a nan, za ka gani, za ga wani bala'in da ya yi. Da wani ya zo ya makure shi, ya ɗauki takwabi ya sare masa jijiyar wuya tsakanin kafaɗa da wuya, nan ya datse masa. Musulmin ne ya datse wa kafirin. Da kafir ya ga an datse masa nan, sai ya makure mutumin, ya ce bari mutu tare. Can ya ce da ya makure ni sai da ji ƙanshin mutuwa. Kaga yana so su mutu tare kenan. To Allah da iko da can ya saru sai ya faɗi shige shi kenan. To za mu gani, za mu ga misalai masu yawa. Saboda haka gane mai ƙwazo, ko a masallacin Alhaji Isiya ya san masu ƙwazo. To shugaban malamai ne a ƙasa bai san masu ƙwazo ba? Eh? To shugaban local government fa? Shugaban anguwa fa? Liman a masallaci bai san wanda ba sa wasa da jam'i ba? Aha, abu a fili yake. Sai kai ɗin ko? Amin.
Wani kwamiti da aka na kuɗi yanzu nan zai bayana zai daga gaba ɗaya da ƙari.
Eh, ƙwarai da gaske. To kaga, to muna da su har yanzu. Akwai wasu da suke irin wannan. Eh, wani kuma ba haka ba. Na'am.
Tambaya ta ita ce maganan baiwa ɗin nan wanda aka ce idan ta yi ɓari ta kama hanya, ko ɓari ta yi.
Ko bari ta yi za ka ce.
To idan ta haifi ɗan fa, kuma ɗan yana da rai?
Ai na faɗa haka, na ce ta yi ɓari ma an ce ta zama ya.
Maganan ɗan nake magana.
Eh?
Ɗan nake magana.
Eh. Eh.
Matsayinsa shi kuma.
Matsayin ɗan? Ɗan baiwa? Bawa ne mana. Ko ba haka gini ba? Ai ɗan baiwa bawa ne. Ko aura kai a gun uban gidanta, ka aura da kuɗi da sadaki da komai. To idan aka haifi ‘ya'ya za ta koma gidan uban gidanta ne. ‘Ya'yan ba naka ba ne kai. A bauta uwa ake bi. A bauta uwa ake bi. A musulunci uba ake bi da ƙabila. Ƙabila. Idan baban mutum ya shiga musulunci, yaro yana ƙarami ba sai ya karɓi shahada ba shi. Ya bi babansa. Haka ƙabilar ka, kai uba, ita ce ƙabilar ‘ya'yanka, ba ƙabilar uwa ba. Bature ne ya fi danganta mutum da uwa, ko ba gaba ne? Mata kuma ta fi danganta kanta da mijinta ba ubanta ba.
Miji kuma ana iya sake shi, ko ba za a sake miji ba in ya mutu? To amma uba ko ya mutu za a iya canja shi a ce yanzu ba shi ba ne? To kaga shine musulunci ya ce uba ɗin nan an Aisha sai a ce zaujin nabiyyi, ba za a ce yar annabi ba. Saboda haka a musulunci wane dan wane, ud'uhum li abaihim huwa aqsadu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fi ad-din wa mawalikum. Shikenan, ku kira su da sunan ubanninsu. Ba a kiran ɗa da sunan uban wani sai wanda ya haife shi, ko iya da rai ko ya mutu, shi za a faɗa.
Ina son ƙarin bayani ne akan wannan ɗin bayani. Ita shi ɗan idan wannan wanda yake da baiwar yaron ta zama ɗa.
Eh. Ta zama ɗa ita.
To ɗan fa da ta
Ɗan yana nan bawansa. A ita daban, ɗanta daban. A hukunci. Na? Me? Sahili? Gaba. Falyulqihi al-yammu bisahili. Ya khudhu aduwwun li wa aduwwun la. Sahil gaba. Gaba. Alhaji bismillah. Alaikum assalam.
Malam, wani ne ya sako kayansa a kayana, kayan kuma duk irin wanda nake siyarwa ne. Yanzu kayan ya kai wata 8. Na ba masu saukiya na nan kasa Cikiya in sun ji mai kaya, kayan su ya bata zo kantina.
Cikiya.
Can da nake siyan kaya duk irin gurin na aika na gaya musu in sun ji wani ya manta kayansa in zo ya yi bayanin baki. Amma har yanzu ban samu wani.
Amma kayanka kai kam ya zo daidai.
Kayana ya zo.
Sai ƙari wannan aka kawo maka wanda ba naka ba.
Ya kai wata.
To abin zai iya lalacewa?
Ya to akwai wanda zai bari, akwai wanda ba zai ba.
Yawa, to wanda zai lalace, a samu shaidu akalla biyu kusa da makwabta su shaida, sai a sayar.
Na'am. Na'am.
In aka sayar sai ajiye kuɗi, ba zai lalace ba. Komai daɗewa in ya zo a bashi. In kuma an ga kamar har zuwa yanzu kai ba zai zo ba, za a iya sadaka da kuɗin don shi ya samu ladan. Amin. To yau sai gari ya waye.
Malam, sunan da ake danganta shi da duniya ko kuma sarauta da kuma makamancin irin Yanzu kamar Abdullahi Yarima.
Kamar yaya? Ya Yarima.
Ba Yarima ba ainihin sunan baban mutum, sunan sarauta ne.
Oho, Abdullahi Yarima. Yariman ba babanka ba, lakabi sunansa ai. Ana iya faɗa lakabi ai. Ana iya lakabi. In ka ce Abubakar ne Siddiq, Abubakar ma ba suna ba ne, kuniya sunansa. Kuniya, Abubakarin sunansa alkuniya. Sunansa mai Abdullahi ibn Abi Quhafa sunansa kenan. To amma as-Siddiq kuma laqab, laqab. Jama'a, abinda Malam Abdullahi yake cewa shine ana ce masa Abdullahi Yarima, bayan ko ba Yarima ne babansa ba, laƙabi sunan sarauta ne. Nace ai laƙabi ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya baiwa sahabbai laƙabobi da yawa. Abubakar ne Siddiq, ka gane, Zunnuraini, Aminul Umma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ana yin laƙabi, ana yin alkunya. Duk sunan da ya fara da abu, ummu ko bintu ko Ibnu, sunansa alkunya, alkunya. Idan kuma ya fara da ko aka yi ƙari da irin as-Siddiq, Zunnurain, Shamsul Haq, Diya'ul Haq, Saifuddin, Saifullah, sunansa al-laqab, al-laqab. An gane? Alhamdulillahi rabbil alamin.
Abubakar ɗin ma dai asali ba suna bane, lakabi ne.
Ai na faɗa, a kunya ce.
Kunya ce.
Na faɗa.